Wanda in so shi ne samu, to duk bayan sati biyu uku mu tunatar da kanmu inda muka nufa, mu tunatar da kanmu inda za mu ji, saboda mantuwa akan inda muka nufa shine abin da yake sabbaba mana matsaloli a cikin rayuwa. Duk mutumin da yake tunani akan inda ya nufa daga wannan duniya akwai inda za shi, matuƙar mutum yana wannan tunani to yana samun sauƙi wurin zamewa daga hanyar Allah. Huɗuba tana magana ne akan as-safaru ila daril akhirah, tafiya zuwa gidan lahira. To ka ɗauka kai matafiyi ne, yanzu kana bisa hanya ne zuwa gidan lahira, kuma kana isa lahira ɗin nan za ka tadda masauki ne guda biyu ba na uku. Dole sai ka samu masauki ɗayan biyu, ko dai ka samu masauki aljanna ko ka samu masauki a wuta. Ya Allah ka tsare mu daga shiga wuta. Ya Allah ka sa muna da rabo a gidanka na aljanna. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya sanya duniya wato gida ne na tafiya lahira, ya sanya lahira ta zama gida matabbaci. Duniya Allah ya sanya ta a matsayin gona da kuma dama da mutum ka iya yin sakaci da shi. Gida ne nan duniya da mutum yana iya yin sakaci a wayi gari ya taɓe. Allah ta'ala muna gode masa da ya sanya duniya a nan ne ake yin tazawudi, a nan ake ɗaukan me ake ɗaukan me ake cewa guzuri, ɗaukan guzuri zuwa gidan lahira wanda shi ne makoma. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne wanda Allah ta'ala ya aiko shi kamar yadda ya aiko manzanni da littattafai da kuma bushara da gargaɗi. Li Allah ya kuna linnasi alallahi hujja, kada mutane su samu hujja a wajen Allah. Ya Allah baka aiko mana kowa ba, mu ba mu ma san ka ba, ba wanda ya karantar da mu kai ya Allah. To sai Allah ya turo manzanni, mu kuma wannan al'umma sai Allah ya turo mana shugaban manzannin gaba ɗaya, Annabi Muhammad. Shi Allah ya zaɓa mana wanda duk ya fi sauran annabawan, ya fi su tausayi, ya fi su jin kai, ya fi su ƙaunanmu da son mu tsira. Shi ne manzan namu. Hakika kada mutane su ce ma ja'ana min bashirin wala nadhir, mai gargaɗi bai zo mana ba. Allah ta'ala ya ce ina wa kada ja'ahum bashirun wa nadhir, hakika mai gargaɗi mai bushara ya zo. Babu wanda zai ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai zo duniyan nan ya karantar da addini ba, ba wanda zai faɗi haka. Idan mutum yana da hujja to ya nemo ta hujja dai ba wannan ba. Ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, kar mu yadda mutuwan nan da ake magana ta same mu face muna kan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Bayan Allah masu daraja, kwanaki suna ta shuɗewa, suna ta wucewa, rayuwa tana ƙarewa. Mutum ya sako cewa yana murna yau ya ƙara shekara ɗaya. Allah sarki, da ka san abin da ke gabanka da kuka za ka yi. Kai da ke da sauran shekara 20 aka cire guda, ba saura 19 ba, wannan abin kuka ne ko abin murna ne? Abin kuka ne. Amma mutum yana murna wai ya ƙara shekara guda. Abin da zai baka mamaki, har ɗan shekara 70 da ɗan shekara 80, wallahi su suke yi, amma ni ke jin kunya. Idan na ga ɗan shekara 60, 70, 80 yana birthday, dama ba addini ba ne, bida'a ce, yana yi ina jin kunya. Don abun kunya ne, ka shekara 80 baka san ciwon kanka ba, har mutum i kashe kuɗi, kai wani ma a tashi a je gida a mai murna, wani ma in ba a turo mai saƙo happy birthday ba ko yana jin haushi. Ya shekara 80. Malam, maganar Annabi Muhammad ce duk mutumin da Allah ya bari a duniya har ya shekara 60, duk wani uzuri Allah ya yi masa. Amma ɗan shekara 70 yana murna wai yau shekararsa 70, saboda bai san ciwon kansa, bai san abin da ke gabansa ba. Celebrating birthday is an innovation, has nothing to do with Islam. It's bid'ah, it's an innovation.
Mutum kuma ya kashe kuɗi is just waste of wealth and energy. It's waste of time. It has nothing to do with Islam. Amma mutum je wani ma sai ya kashe miliyan 1, 1 million, wanda da za ka sa miliyan 1 a wani masallaci ko a wata islamiyya ko a wasu marayu kai investing su karatun addini, miliyan 1, malam, idan alkiyama ta tsaya za ka ce ina ma da miliyan 2 kasa, ina ma da 10 kasa. Nan ne zai amfane ka. Amma birthday, wallahi sai kawa Allah bayani yadda aka kai sakaci ka kashe kuɗinka a birthday. Allah ta'ala ya shirya da zukatanmu. Rayuwa tana wucewa, ba abin da yake ragewa face mai abubuwa guda biyu, ko dai jin daɗi ko taɓewa na har abada. To kaji, ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah. Tsoron Allah, takawa, ita ce kaɗai hanya wanda ake samun kulla hana, kwanciyar hankali. Da tsoron Allah ne kaɗai ake samun kwanciyar hankali. Yadda rayuwar nan ta burkuce mana, abinci ba daɗi, babu abin girki, babu abinci, ba zaman lafiya, ba kwanciyar hankali. Malam, ya za a yi mu samu zaman lafiya? Ta ina za mu samu kwanciyar hankali muna wa Allah abin da muka ga dama? Ta ina hankalinmu zai kwanta muna wa Allah galatsi, muna wa Allah abin da muka ga dama? Malam, hankalinmu ba zai taɓa kwanciya ba sai mun koma mun bi Allah. To kaji, Allah ta'ala ya ce thumma nunajjil ladhina taqaw. Idan alkiyama ta tsaya ana cikin wahala da tashin hankali, za mu tsiratar da waɗanda suka ji tsoron mu a duniya. Wa nadharu zalimina fiha jithiya, nan za mu ƙyale waɗanda suka yi zalunci, ga su nan a durƙushe ba su samu mafita ba. Allah ta'ala yana faɗi cewa inna lil muttaqina mafaza, lallai waɗanda suka ji tsoron mu, in ji Allah, suka bi abin da muka ce, waɗannan za su samu mai rabauta, akwai mafita gare su. Kenan waɗanda suka ji tsoron Allah, malam, ya girman farin cikin su zai zama ranar da za su haɗu da Allah Ubangijin bayi. Allah ta'ala ya ce innal muttaqina fi jannatin wa nahar, waɗanda suka ji tsoron Allah suna cikin aljanna iri-iri, suna ainihin tare da ƙoramu iri-iri, ƙorama na nono, ƙorama na zuma, ƙorama na ruwa, suna cikin jin daɗi. Fi maq'adi sidiqin, suna wajen zama na gaskiya. Wannan duniya ba wajen zama ba ne na gaskiya, ba wajen zama ba ne na tabbas. Can ne maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir, a wajen Ubangiji mai iko. Mutum i tsaya yana gina wannan duniya yana wahalar da kansa. Ni dai zuwa yau a musulmi, ban ce arna ba, ban taɓa ganin mutumin da za a birne shi ba a kabarinsa aka yi tile, aka yi odan tile daga China ko daga Korea, aka shimfiɗa masa, aka sa AC a kabarinsa. Ni dai ban taɓa gani ba, wala Allah kai ka gani, amma ni ban gani ba. Haka nan ake birne mutum duk dukiyarsa a cikin ƙasa. Wani babban attajiri ya rasu wannan shekaru da yawa a can jihar mu ne. Wannan babban attajiri yana kasuwanci da Turawa, suna kasuwanci, suna kawo masa dukiya ya sayar, ana dai kasuwanci. Kwatsam sai aka ce wannan attajiri ya rasu. Turawa suka ce sai a je a auna a tabbatar ya mutu ko dai su ma ya yi. Aka yi duk abin da za a yi, yanzu dai gashi an zo kabari, makabarta da damuna, menene ake cewa, abin nan da fadama. Duk inda aka tona kabari ruwa na fitowa, fadama ce ko ina. Aka ce kawai a kwashe wannan ruwan kabarin, a ɗan zuba yashi ya bushe, a sa shi kawai a rufe, a bashi da ubangijinsa. Turawan nan da su aka zo makabarta, Bature ya fashe da kuka, ce yanzu wane ne wannan? Ce ai ba respect, ai ba respect, matsayinsa ya wuce haka. Wane ne yanzu? Ai ba respect. Shi a tunaninsa ba a respect ɗinsa ba. Allah sarki arne, Allah sarki, saboda arne ne ya ce ba a girmama shi ba, an tsoma shi cikin ruwa. Da ma Allah ya masa alfarma ya samu kabari, mutum nawa ya ƙone a sama, mutum nawa dabbobi suka cinye a ruwa. Abin da za ka samu a ciki shine respect yourself. Kabari ba yana ce maka respect yourself, kawai shine ba sai ya ce ai ba a respecting din shi ba.
Wane ne daga shi sai ɗan farar riga, duk ina abin da yake da shi, ya ba za a mai gata ba? Malam, wannan kabarin da kake gani, wallahi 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 wuta ce a ciki, wallahi wallahi ni'ima ce a ciki, sai abin da ka zaɓa. Wallahi jama'a, wuta ce a ciki, ni'ima ce a ciki, sai abin da ka zaɓa. Kai za ka zaɓa abin da kake so. Shi yasa Allah ta'ala bai ɓoye maka ba, yake cewa fi maq'adi sidiqin, wurin zama na gaskiya na tabbas. Wa menene tsoron Allah nan da ake cewa? Shine jin tsoron Allah mai girma, wal amalu bit tanzil, da yin aiki da alqur'ani, wa rida bil qalili, mutum ya yadda da ɗan kaɗan. Rayuwar nan in baka yadda da ɗan kaɗan ba kana cikin wahala. Kaga mutum da arziki amma hankalinsa a tashe, saboda baya kallon abin da Allah ya bashi, yana kallon na gaba ne. In ko kana kallon na gaba da kai, ba za ka taɓa godewa Allah ba, sai dai ka kafirce masa. Wa rida bil qalili. Sannan wal istidad li yawmir rahili, mutum ishirya don ranar tafiya. Duk wanda yake da tafiya yanzu bayan sallar juma'a nan zai yi tafiya, za a ga kayansa na ɗaya a mota, ya riga ya me ya shirya. Nan wa ya shirya tafiya lahira? Wace alama take nuna mun shirya tafiya lahira? Mutum nawa ne zai fito gida da sunan neman abinci a koma da gawarsa? Haka ne ko ba haka ba? Nawa aka yi? Ofis ya fita a dawo da gawarsa, wani makaranta ya fita a dawo da gawarsa, wani kasuwa ya fita a dawo da gawarsa. Ashe kenan in muna so mu je lahira lami lafiya, dole ne mai isti'idadi li yawmin rahili, mu shirya dan ranar da za mu bar duniya, dole mu batta. Allah ta'ala ya ce duk wanda ya biyayya ga Allah da manzonsa, wa yakhsha Allah, ya ji tsoron Allah, wa yattaqi, ya kiyayi Ubangiji, fa ulaika humul faizun, wa'annan su ne masu rabauta. Mutum yana yin tunanin abubuwa da dama a nan duniya, tunanin gida, tunanin mata, tunanin mota, tunanin wannan, tunanin wancan. Kalilan ma yufakkiru bi shay'in wahid. Akwai abu ɗaya da mutum kan manta baya tunaninsa, abu ne guda shi mutum to ko wa'azin shi ma baya so. Kai, akwai wanda ya san yau za a yi magana kan mutuwa, masallacin nan bai zuwa. Sai kullum kai to mutane maganar mutuwa, ina amfanin wannan? Bai zuwa, ba zai zo ba. Qalilan ma yufakkiru bil maut, kaɗan ne mutum ke tunanin mutuwa. Wa hatimiyatir ruju'i ila Allah, da kuma tabbas na sai an koma gawa, sai an koma ga Allah. To kaji malam, ka je kabari, shi yasa ake son ziyarar kabari. Ka je kabari, ka je makabarta, kai kallon ikon Allah. Waɗannan mutanen su ne waɗanda muke gwagwarmaya tare kullum, ko yau ga su kwance ba su iya tashi. Da Allah zai ba su dama su dawo duniya, malam, inda kuke zuwa neman kuɗi ba za su ba, can za su nufa ba. Inda Allah zai yarda da sunan za su yi, domin su sun game, sun ga tabbas. To kaji Allah ta'ala ya ce ala yazunnu ulaika annahum mab'uthun, shin mutane ba sa tunanin za a tashe su li yawmin azim, wani yini mai girma, yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. A wata aya Allah ce thumma ruddu ila Allahi maulahumul haqq, nan ne aka mai da mutane zuwa ga Allah ubangijinsu na gaskiya. Ala lahul hukumu, tsari yana hannun Allah. Lahul hukumu, tsari na ya za a tafi yana wurin Allah. Wa huwa asra'ul hasibin. Da mutane suna kallon yadda al'amarin Allah ke gudana, da sun ƙara tsoron Allah. Ka ji kwanakin nan kusan kwana 3 ruwa ake yi, ko ba haka ba? A tunaninmu ma ruwan ya me ya wuce. Mai garin ruwa yake so a yi, kuma an yi ruwan, ko ba haka ba? Idan Allah ya tsara ruwa za a yi yau, shi za a yi. In ya tsara duhu za a yi, shi za a yi. In ya ce a yi haske, in ya ce a yi rana, abin da yake so ya gudana shi yake gudana. Domin lahul hukumu, tsari yana hannunsa. Mu kawai muna bindin bindin ne, muna ganin mun iya, amma tsari na hannun Ubangiji. Jama'a, mutuwa, mutuwa da ake magana wani tabbas ne, kowa sai ya ɗanɗana, kowa sai ya ɗanɗana. Wa thawbun, wani irin tufafi ne, sayalbasuhu kulla mutaharrikin bihaya, duk wani wanda yake motsi wallahi sai ya saka rigan mutuwa. Kowa ne duk kirkinsa, kirkinsa baya hana ya mutu. Don da kirki na hana mutuwa, da Annabi Muhammadu bai mutu ba.
Inda kirki na hana mutuwa, idan fitsaran mutum ta kai fitsara, to malam, inda fitsara tana hana a mutu, irin su Fir'auna da Ƙaruna duk da ba su mutu ba, amma duk mutuwa ta bi ta kansu. To tunda aka ce ma mala'ikan mutuwa, duba duniya, idan da sauran mai numfashi ka bani ransa, ya gama rakiɗe duniya ya zaga ko'ina, an ɗauke ran kowa, babu wanda ya rage, sai ya ce ya Allah, babu wanda ya rage sai ni sai kai ya Allah. Sai ce to kai ma ba ni ranka, ciro ranka ka bani. Mala'ikan mutuwa wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce nuna min yadda kake zuwa ɗaukar ran kafiri, da ya fito wa Annabi sai da ya sume. Yadda kawai aka yi sai da ya sume. Yaya? To amma mutum yana ganin abin nan da ake magana labari ne kawai, labari ne kawai. Anya, ina mahaifinka, ina mahaifiyarka, ina wanka, ina kaninka, ina danginka wane da wane, ina su Alhaji wane, ina su yallaɓai wane, ina su malam wane, ina su wance da wanci, ina maman wanci. Ba labari ba ne, tabbas ne, kowa sai ya sa. Don haka Allah ta'ala ya maimaita wuri uku a cikin Alƙur'ani, ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa. Amma bayan mutuwa fa, faman zuhziha anin nari, wanda aka tsame shi daga wuta, wa udkhila aljanna, aka shiga da shi aljanna, faqad faza, wannan shi kadai ya rabauta, wanda ba shi ba fa bai rabauta ba. Allah ka samu rabauta. Nakan yawan maimaita mana tarihin Al-Khalifatul Mamun, wanda shine shugaban musulunci na duniya gaba ɗaya. Duk wani wane da wani wanda ya isa, to sai iyakar dai isa kenan a ce kai ne shugaban musulunci na duniya, kuma lokacin mu ne super power. Bawan Allah nan baya da lafiya, likita ba irin wanda ba a kawo ba. Ya ce to bari in muku wa'azi ya ku likitoci, ni dai tawa ta ƙare. Ce inna tabiba bi tibbihi wa dawa'ihi. Kaga likita da likitancinsa da magani da imani. Duk mutumin da ya sanya mutuwa a daidai idanunsa, kullum yana tunani kan mutuwa, to za ka ga ya zama mai himma, ya shirya abin da ake shiryawa na guzuri don tunkarar lahira. Idan mutum ya shirya, to shine idan mutuwa ta zo yake mata maraba. Ana ganewa? Mutumin da ya shirya, akwai wanda zai mutu zai ce jama'a ku bani wuri, kowa ya fita ya bani wuri, sai dai ku dawo ku ga ya cika, ko ku je yana kalmar shahada ku dawo ku ga ya cika, saboda ya shirya wa mutuwa. Wani ma zai ce ku min alwala, wani ma ya ce ku min wanka, akwai mai cewa ma a samun likafani. Ya shirya wa mutuwa, yana mata maraba. Da ka ga mutum hankalinsa tashe za a kai shi wurin Allah, ai ka san akwai matsala. Hankalinsa tashe saboda ba abin da ya kulla. Allah ya tsare mu. Mutum zai ce wa mutuwa maraba da masoyi wanda ya zo dama ana jiran shi. Mutuwa fa. Allah ta'ala ce innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wayanda suka ce Ubangijinmu shine Allah kuma suka tsayu akan haka, tatanazzalu alaihimul mala'ika, lokacin mutuwa mala'iku za su zo suna ta sauka. Allah ta khafu wala tahzanu, wana kwantar da hankalinka, inda za ka yafi inda kake, daga yau ka daina wahala, wahalar ka ta kare daga yau, ka rabu da rigima, yau za ka shiga cikin jin daɗin da ba yankewa. Allah ta khafu wala tahzanu, ba tsoro ba bakin ciki. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, muna muku bishara da aljanna da ake muku alkawari, yau za ku same ta. Amma wanda ya gafala ya riga ya ruɗe, to za ka samu tashin hankalinsa ba ya da ƙarshe, yana ƙyamar mutuwa, yana ƙyamar tafiya lahira. Allah ta'ala yake ba mu labari ya ce walau tara idhil mujrimuna, da za ka ga mutanen wofi yanda kansu ya ƙasa, naki su ru'usihim, yadda suka yi ƙasa da kai, suna cewa rabbana absarna wa sami'na, ya Allah yanzu kam abin da kake faɗa mun gani kuma mun ji, amma dai muna neman sulhu ya Allah, farji'ina, a maida mu duniya na amal salihan, yanzu kan za mu yi aikin kware, za mu tsara sallah biyar, za mu riƙa fidda zakka, za mu yi abin da kace, farji'ina na amal salihan inna muqinuna, yanzu kan mun tabbatar wa'azin da ake ashe gaskiya ne, a mun tabbatar yanzu a maida mu duniya.
Allah ta'ala ce hatta idza jaa ahaduhumul maut, sai mutuwa ta zo wa ɗayan su kuru-kuru ga ta yana gani. Qala rabbi irji'un, ya Allah mai da ni duniya, la'alli a'malu salihan, ko na yi aikin ƙwarai, fi ma taraktu, cikin yan kwanakin da suka rage. Sai a ce kalla innaha kalimatun huwa qailuha, magana kawai yake amma ba zai samu haka ba. Allah ya tsare mu da irin wannan ƙarshe. Ya ku ƴan uwa musulmi, bayan mutuwa akwai gida biyu ba shi da na uku, ko dai tafiyar ka ta duniya ta ƙare aljanna ko ta ƙare wuta. Wata irin rayuwa ce da za a yi wanda ba ta da ƙarshe. Allah ta'ala ya ce wa inna daral akhirata lahiyal hayawan. Gidan lahira shine rayuwa wadda take rayuwa. Nan ba rayuwa ke ba, a lahira za a rayu. Don wannan rayuwa yanzu ko shekara 100 kai za ka ga ka zama baka da amfani, ka zama liability. Ko ba ka ba? Daga inda ka wuce shekara 70 ka fara zama wa mutane matsala, likitan ka ma ya gaji da kira. Ko ba ka ba? Shekara 70 zuwa 80 likitan ka ma ka dame shi da kira, ko da biyan shi kake. Ba mai buƙatar ka sai kabari. Da mutum ya shekara 70 ba mai buƙatar shi sai kabari. Matar ka ma dai ka zama mata dai haka nan kawai. Allah ya sauwake. Wa inna daral akhirata la hiyal hayawan. Duk wata rayuwa da za mu yi, duk wata rayuwa, duk abin da zaka shimfiɗa in ba lahira ka gyara ba, to dai mutum ya yi asara. Ana ganewa? Manyan gidaje da kake shimfiɗawa a nan duniya, shimfiɗa su a lahira. Ayyukan da kake a nan duniya na gine-gine, na shirya jin daɗi, malam ka shirya a lahira idan kana dubara. Allah ya ji kan Abu Darda'i, sahabin manzan Allah, ya yi wani bako, ya shigo ya zauna a ƙasa, ya duba ya ga gida ne ana zama bisa dandamali, a ƙasa ake zama. Ce kai ma zauna ƙasa kamar yadda na zauna. To da yake bakon da ya kila iri na ne mai jin kwakwaf, ya ce aina mata uku Abu Darda'i, ban ga kujerar ɗaki ba, ban ga shimfiɗa ba, komi, ina kayan gida? Ya ce mishi fi baitina hunak, yana wancan gidan namu. Ba sai ya ƙyale shi ba. Ce ina kuma kake ginin sabon? Ce san sabon gida nake ginawa. Da ya matsa mai ce lahira nake nufi, lahira. Ilaihi nursilu saliha mata'ina, duk abin da na ga yana da kyau zai yi amfani sai in aika can. Ana ganewa? Duk abin da na ga yana da kyau zai yi amfani, ilaihi nursilu saliha mata'ina, mai kyau can muke aika. Yanzu da za a nemi taimakon masallaci sai mutum ibada ₦50 tsohuwa, ₦50 tsohuwa, sai ma ya duba aljihun yan dubu dubu da yan ɗari biyar biyar, sai ya ji aljihun 20 20 ko 50 50, saboda shi ma lahirar bai yadda da ita ba, bare ya shirya mata. Allah ya ba mu iko mu kiyaye. Ranar tashin alkiyama, ko in aka tsaya filin alkiyama, za a zo da mutuwa, kowa sai ya ga mutuwa kamar yadda ka san rago, sai a yanka a ce to yan wuta ku tabbata babu ranar fita, yan aljanna ku dawwama babu ranar fita. Amma za a yanka mutuwa a wannan rana. Yanzu dai inda za a koma ya bayyana, kowa ya gani, kuma kowane gida yana da irin me guzurin da ake mashi. Allah ya yi alkawarin sai na cika aljanna, sai na cika wuta, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bamu labari cikin hadisin Abi Huraira, wali kulli wahidatin minhuma alayya mil'uha. Allah ya ce kowane gida guda biyun nan na yi alkawarin sai na cika shi dam. Allah ka sa da mu za a cika aljanna. Ya Allah ka tsare mu daga wuta. Allah ka sa kada mu shiga wuta. Wuta, shiga wuta bala'i ne. To kaji wuta da ake maka magana, to za a tara mutane a fili ɗaya ranar tashin alkiyama. Kowa a wayi gari ga 'yan wuta sun rage, a sake ɗiba da yawa a zuba a wuta, sai a ce wuta ta cika. Fata ƙulu hal min mazid, ya Allah akwai ƙari, kuma ya yi alkawarin cika ta. A sake damƙa a zuba, ta cika, ta sake cewa hal min mazid, ya Allah akwai ƙari. Haka dai za a yi ta yi. Wuta ce mai girma. Waɗanda suke rayuwa cikin wuta ko suke shan azaba, to dai ba za su fita ba bare su tsira, ba sa mutuwa bare su huta. Yanzu a nan duniya da an jefa ka wuta, ka daɗe kai minti 30, ina jin ai shikenan, cewa yo mota ta ƙone da shi, ko wuri kaza ya ƙone da shi, ya riga ya mutu, ba shikenan ba. Ha, ba wutar lahira ba, wutar lahira ba haka ba ne. Allah ta'ala ce wallazina kafaru lahum naru jahannam. Wayanda suka yi mana kafirci a duniya, suka yi tawaye ga dokokinmu, suna da wutan jahannama, la yuqda alaihim fa yamutu.
Allah ya ce ba a kashe su bare su mutu su huta, wala yukaffafu anhum min azabiha, kuma ba a ɗaga musu kafa game da azabar wuta. Kazalika najzi kulla kafur. To fa haka muke ma duk wanda ya tawaye, haka muke ma wanda ya fanɗare. Kai zai kai yan wuta, bala'i yayi bala'i. Wana ɗau ya maliku, suna kiran mala'ikan wuta suna cewa ya kai maliku mai tsaron wuta, li yaqdi alaina rabbuka, ba da shawara ubangijinka ya kashe mu mu huta. Kala sai ce a'a, innakum makithun, a nan za ku tabbata. Saban Allah ne mala'ikan mutuwa, mala'ikan wuta ya ji tausayi. Ka roƙa mana Allah ya kashe mu mu huta, sai ce innakum makithun. Idan ka karanta suratul ma'arij, inda Allah ya ce wala yasalu hamimun hamima, a wannan rana alkiyama fa aboki masoyi ba ya tambayar labarin masoyinsa. Ba soyayya a duniya ba, duk ƙarya ce. Ko ba soyayya ba, duk ƙarya ce. Wala yasalu hamimun hamima yubassarunahum. Wanda zai ce to ai bai gan shi ba ne shi yasa bai tambaya ba ya kake ciki. A'a, Allah ya ce yubassarunahum, kana ganin masoyin naka amma ba ruwanka da shi. Yubassarunahum, suna ganin su. A wannan rana yawaddul mujrimu law yaftadi min azabi yawmi idhin bi banihi. A wannan rana mutumin banza wanda ya saba wa Allah ya samu matsala a filin alkiyama zai yi burin ina ma da ya kwashe 'ya'yansa gaba ɗaya ya bayar don shi ya tsira. 'Ya'yan da suka hana ka addini a duniya, waɗanda ka kwashe miliyan 10, miliyan 20, 30 ka kai su Amerika. 'Ya'yan da kake bauta nan duniya kana musu wahala, 'ya'yan da kake yau sata kuɗin gwamnati don su, 'ya'yan nan da kake sata kuɗin gwamnati don ka ba su, don kar su wahala, 'ya'yan da kake ciwa-ciwa don su, don kada su wahala, ranar tashin alkiyama wanda ya saban Allah zai yi burin law yaftadi, a wannan rana zai fansa da ainihin 'ya'yan, ya ba da 'ya'yansa duka domin shi ya samu ya kuɓuta. Sai Allah ya ce wa sahibatihi wa akhihi, matarsa da ta hana shi addini zai so ya ba da ta ya kwaci kansa, dan uwansa zai so ya ba da shi ya kwaci kansa, wa fasilatihi allati tuwihi, danginsa gaba ɗaya da suke bashi kariya, ran nan zai so ya ce ya Allah kwashe dangi na duk a kona ni dai in tsallake. Wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an, kai zai so a ce duk ya ba da mutanen duniya a ƙone su shi ya tsira. Thumma yunji, sannan shi ya kuɓuta. Bala'in nan kaɗan ne? Ba kaɗan ba ne. Allah ka sa mu je a sa'a. Ya ku ‘yan uwa masu girma, mu sani cewa Allah ta'ala ya halicci mutuwa da rayuwa ne don ya jarabce mu. Wannan duniya jin daɗi ne. Ku lura, kar ku tsaya raya duniya, kada ku tsaya raya duniya, kamar yadda wani annabi daga cikin annabawa yake cewa ya qaumi inna ma hadhihi alhayatu dunya mata, duniyan nan jin daɗi ne temporary na ɗan lokaci, wa inna al-akhirata, kun ga lahira, lahiya darul qarar, ita ce gida matabbaci. Ko a nan duniya ka shiga gidan haya, in kana da hankali ba za ka saki kuɗinka ba kai ta gyara, dan wata ran za ka tashi tunda ɗan menene kai, ɗan haya. To gara ɗan haya da wanda yake zaman duniya, domin ɗan haya ma ai ya san lokacin da zai bari. A nan duniya wa ya san sada zai bata? Akwai? To wannan duniya gida ne na temporary, lahira ita ce darul qarar. Wa farihu bil hayati duniya, mutane suna ta jin daɗin wannan duniya, suna yadda suka ga dama. Wa mal hayatud dunya fil akhirati illa mata. Da ka jingina rayuwar duniya zuwa ga ta lahira ka auna, ɗan jin daɗi ne na wani lokaci. Wannan shine sirrin addu'ar manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asika. Ya Allah, ka kasa ka ba mu tsoronka a cikin zuciya wanda zai katange mu daga saba maka, ka sa mana da'a ka a zuciya wanda da wannan da'a za mu kai ga aljannarka. Ya Allah, ka ba mu yaƙini, mu yadda da lahira wanda zai juyar da me duk wani wahalar duniya ya zama ba ma gani. Ya Allah, ka ji yadda mu daɗi da jinmu da ganinmu da ƙarfin da ka ba mu matuƙar muna raye. Ya Allah, ya Allah, kar ka ba da ainihin karama mana akan wanda ya zalunce mu, ka taimake mu akan maƙiyanmu. Ya Allah, in za ka jarabce mu da wata masifa, to can wani wuri ba dai cikin addinin mu ba. Ya Allah, kar ka sanya duniya ita ce abu mafi girma a wurinmu, sannan kada ka sanya Iya ilimin ba abin da muka sani sai duniya. Wannan tana daga cikin addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku yan uwa, mu kula da wannan duniya, mu kula da wannan duniya. Ba a hana ka ka ji daɗi a duniya ba, amma ka yi abin da ya kamata domin alkiyama. Allah ka sa mu cika da imani. Akwai wani ɗan uwa wanda Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa a wannan sati, Alhaji Junaidu Mamuda ‘yan tumaki. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta masa. Da fata ‘yan uwa za a sanya cikin addu'a. Bawan Allah ne mai yin ƙoƙari wajen addini, kuma Allah ya albarkaci zuriyarsa a wajen ƙoƙarin taimakawa addinin musulunci. Muna ganin ƙoƙarin da suke wa musuluncin nan, muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya masa rahama. ‘Yan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya shekaru tun daga zamanin Annabi Adamu har yau, muna roƙon Allah ya yafe musu. Mu da muke da rayuwa, Allah ka sa mu cika da imani. Allah ta'ala ka sa mu cika da imani. Allah ka sa aljanna ita ce ƙarshen mu. Allah ka tsare mu daga shiga wuta. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi.